Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ban taɓa tsammanin zan samu mijina a yadda na same shi ba, cewar Safiya, amaryar Adam A. Zango. Amaryar Adam A. Zango ta bayyana yadda ta samu mijinta bayan 'yan kwanaki da aurensu, inda ta bayyana mamakinta, a cewar ta same shi ba yadda ta yi tsammani ba. Ta jinjina masa, kana ta nema masa tsari daga sharrin masu faɗan maganganu a kansa ba tare da sun gani ba. Kana ta roƙa musu zaman lafiya. Shafin mujallar Fim Magazine ne suka rawaito wannan jawabi daga amaryar Adam A. Zangon, inda suka wallafa abin da ta wallafa kamar haka. Adam A. Zango, wallahi ina matuƙar alfahari da kai. Ban taɓa tsammanin zan same ka a haka ba, mutumin kirki. Allah ya bar min kai, ya kare ka daga sharrin duk wasu da suke faɗa abin da basu gani ba, ji kawai suka yi daga maƙiyanka. Allah ya bar min mijina, ya kuma kare min shi, ya ƙara mana zaman lafiya da fahimtar juna. Ina matuƙar son ka sosai. Auren na Adam A. Zango ya sha suka da cece-kuce daga al'umma, musamman ganin jarumin ya yi aure har sau biyar zaman bai ɗore ba, inda wasu ma ke kiran shi da mai aure saki. Sai dai jarumin ya fito ya kare kansa a wata hira da ya da gidan jaridar BBC Hausa, inda ya bayyana cewa duk ɗan adam tun kafin a haife shi an rubuta mishi abin da zai same shi mai kyau ko mara kyau. Sannan ya ce rashin dace ne da bai yi da mace ba, kuma hakan ya tabbatar da shi ba mazinaci ba ne. Dan a yadda ya kasance jarumin da mata suka fi so a masana'antar da ba za a ga har yana aure-aure ba.
Ba kasa zama nake yi da mace ba. Kamar yadda na faɗa maka, ba zan iya cewa ga abin da ya haɗa ni da matata ta farko, ga abin da ya haɗa ni da matata ta biyu, ga abin da ya haɗa ni da matata ta uku ba. Amma abin da nake so su sani cewa akan yi aure. Idan aka yi aure, sai ya zamana cewa Allah yana haɗa mata, mace da namiji. Amfanin da abin da ya sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce na halicci mata domin su kasance ni'ima a gare mu maza. Dan mu Allah ya halicce su. Abin da na sani shine Allah Subhanahu wa ta'ala ya riga ya rubuta wa kowane bawa abin da zai faru da shi daga farkon haihuwar shi har zuwa ranar mutuwarsa. Kuma wannan ƙaddarar da Allah ya min ita ce tawa, saboda ni Allah na gani, Allah ya bani komai da na roƙe shi, amma banda mace wanda nake zaman aure da su. Sannan kuma duk mutumin da ina son gaya wa mutane wani abu cewa duk mutumin da ya kasance zai yi aure ya rabu da mace, ya ƙara ya aure ya rabu da ita, to ya kamata su gane cewa wannan mutumin ba mazinaci ba ne. Saboda ni Adamu Zango Allah ya bani duk duniya a cikin masana'antar Kannywood babu wanda mata ke so irina.
Muna fata wannan karan ya zama da cewa jarumin ya yi dace da matar zamansa, tun daga shi tun ba a je ko ina ba ta fahimci kyawawan halayensa. Kana ta gane duk abin da ake faɗa a kansa ƙarya ce da shaci faɗi. Allah ya ba su zaman lafiya, ya sa zaman ya ɗore, ya kuma kawo zuri'a ɗayyiba. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.